Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Malamai barkanmu da yamma. Ya yau, ya rayuwa, ya haƙurin zaman duniya.
Yawwa to.
Allah ya ba mu shigewa lafiya. Malam an baka da da Allah bismillah muna.
Ya minti ɗaya da Allah, minti ɗaya.
Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. Insha maka Allah lafiya lau.
Malam sana. Ya gari malam?
Barkanmu da ina gajiya.
Ya gari?
Ya gida, ya himma, ya ƙoƙari.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Ya hanya ya lamura? To masha Allah.
To,
Lafiya ne malam.
Ya.
mal lafiya kalau. To mu nan ka gani dai muna nan karkaran ne. To, shi duk rayuwa kai ganin ta ya kamata mutane su fuskanci Allah. To, aure ne za a yi da wata yarinya ‘yar yayanmu.
Allah shi ɗaya ne.
Ka san ba a cin gari sai da ɗan gari.
Kwarai.
Gaskiya ne.
To, za a aurar da yarinya ne ‘yar wanmu. Shi kuma aka ce to Allah mu zo mu binciki ina asalin suke.
To, subhanallah.
To shi muka ce bari mu zo mu binciki.
Malam lafiya ka samun hannu a aljihu?
A ka san ina da farfaɗiyar hannu.
Me ya kai hannunka aljihuna?
Ya jawabin nan farfaɗiya ce ta hannu.
Ka kai mun ƙarya mana malam. Dama ɓarayi ne ku?
Malam.
A malam, kar kai saurin shi.
Kai saurara mun. Me ya kai hannunka aljihuna?
Kana ji na? Kawa Allah. Kawa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke mu kaɗai kar na baya su ji ka yi haƙuri don girman Allah.
Malam,
Kuma malam da girman ku da shiga ta kamala irin ta ku dinga sa mutum ku ɗau wannan al'ada ku ɗau.
ina zuwa saboda ba kyau ana sallah mutum ba kyau tsallaka sallah, shi yasa na sa masa sutura.
Zo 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 tukunna.
Sutura.
Malam, wannan al'ada da kuka ɗauka ba daidai ba ce.
Na duk mutumin da ya suturta sutura Allah zai suturta shi.
Haka ne, amma me ya sa kuka ɗau wannan sana'a kuka ɗauke ta matsayin sana'a?
Allah, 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 Allah.
Malam, na ji daɗi da kai min wannan tambayar.
Saurare ni tukunna.
Eh, zan baka amsa ne malam.
Shin yanzu wannan daidai ne malam?
Malam malam, kana ji na? Da ɓannan mota da ciwon kai da ciwon ciki duk kaddara ce zuwa take wa ɗan adam.
Na'am, ina nan.
Wallahi Allah.
Kuma wannan da kake gani ta riga ta bi jinin sa, mu ma muna ta addu'a Allah ya sa i daina.
Wallahi gaba ɗaya, gaba ɗaya hannun karkarwa yake da.
Ta bi jininku ko ta bi jinin shi? Ba tare na ganku ba?
Kai ta bi jini na ni?
Na ta bi jinin mu dai kawai haƙuri.
To malam, abin da nake so da
Malam saurare ni kaji. Abin da nake so da kai a rayuwa ka gane. Wannan rayuwar wudu sun kwana unci. Saurara ina gaya maka. Sai ka ci wani mai farfaɗiya ko mai aljanu?
ai saboda na ga kana nema ka tona mana asiri ne shine.
Saurara mana kana tafiya samun ne. Inda na so in tona muku asirin ihu zan kowa ji. Shi yasa na tsaye da ku ina gaya muku Allah da manzansa ku bi Allah ku bi manzansa.
Ya Allah wa Allah sallallahu alaihi wasallam mun gode.
Mun gode malam Allah.
Malam abin da nake so da ku
Na
Mun gode Allah ta.
wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah a wannan rayuwa.
Allahu akbar. Allah shi ne abin tsoro.
Rayuwar nawa take malam?
gaskiya ne, gaskiya ne, na gode, na gode.
Hada za ku ɗau wannan sana'a ku ɗora wa kanku.
Wanda mu yadda na ga wai wai
Gaskiya na sake ganin ku ko a nan area kuna irin wannan abu.
ka
To wallahi sai na nuna al'umma.
To mun gode malam,
kada na ce
Kuma sai na hada ku da jami'an tsaro.
mun gode malam.
Ku ɓace min daga nan.
mun gode, mun gode, mun gode.
Ba ni shi a hannuna, hannuna hannunsa.
Ku fice fice.
Kada na ce mu bar maganar anko ɗin nan, mu bar maganar anko.
Banza ga su da hira ta kamala.
Wannan abu ya ban mamaki, duk abin da mutum yake in ya duba Allah sai ya ga mutum ya tsira ya dace. Allah ka dacar da mu.
Amin, amin.
To daga nan, to daga nan.
Kai, na fa mamakin dan matan nan da ya riƙe mu hannu taraf.
To tsaya ka ji in gaya ma. Gaskiya zan gaya ma tsakanina da Allah, nasihar mutumin nan fa ta sa zuciyata ta samu risalama, imani ya zo min. Duk abin da kake aka ce ma Allah, aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ƙi ji ka ƙi gani, wallahi ba za ka yi nasara ba duniya da lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai,
Ka fahimce ni? Yawwa.
to kai yanzu da kake cewa mu bar sana'an nan me dami?
Duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isar ma. Ka san duka duniya haka take. Wani duk inda ka je sai ka samu masoyi da maki. Duk inda kake rayuwarka kake yawo sai ka samu wani yana ƙaunarka, yana son ya jaka a jiki, wani kuma baya son ka. Kuma duk mai ganin wani a banza shine banza.
Ai ƙwarai kuwa.
Eh, mu nemi dacewa.
Sai ka ga rayuwa ka ga baka damu da mutum ma damu da ra'ayinka.
To ya za kai?
Kuma ba shi yake baka ba, Allah ne yake baka.
To ya za kai? Ya za kai? In ba dan haka ba ma har ma zo mu rinka wannan dan halin.
Ai ina ai ka riƙe Allah da manzansa sai ka fi ƙarfin kowa.
To yanzu me amfanin sata? Mutum ije isha wahalarsa isha guminsa, ka biyo dare ka bi rana ka ɗauke masa, kuma wai ka ce wai ka je wai ka ci da iyalinka haram, ka manta wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ba ta da wani amfani. Allahu akbar.
Ko wa'azi za mu koma ne?
Wa'azi, wa'azi kafin a miƙo mana sadaka awa nawa za mu yi?
Eh, kaga da sai mu fara.
A'udhu billahi,
Da masu caca,
a'udhu billahi, a'udhu billahi,
da masu shan giya, da masu kaɗe-kaɗe wanda ba yaban annabi suke yi ba, da masu bige-bige wanda ba addini suke buga ba, da mata masu shigar banza,
a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi,
da maza da mata wanda suke shafe-shafe ha kawai don jikinsu ifari.
a'udhu billahi.
In ba su daina ba duk sun ki Allah.
Za ka zama aran man ƙarfi da yaji, sai dai fa mun kuskure wani wajen duka za mu ci.
Kai ina gaya ma fa da ka ganni nan, a dama